أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين، حبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a wannan mako a cikin shirinmu na lafiya uwar jiki ko kuma kiwon lafiya. Kamar kullum dai muna tare da babban baƙonmu a Dr. Hussaini Magaji. Dakta, muna maka barka da zuwa.
A barkan ku dai masu kallon mu.
To masu kallon mu, ana biye da mu, ko in ce a zaman da ya gabata ko kuma zamammukan da suka gabata, Dakta ya yi ƙoƙarin yi mana bayani kan abubuwa daban-daban da wayar da kanmu kan abin da ya shafi kiwon lafiya da kuma yadda za a nemi lafiya ɗin da kiyaye kai daga kamuwa da irin wannan cututtuka da kuma yaɗa su bayan an kamu. Duk bayanai sun gabata. To yau abin da ya mana tanadi ko kuma abin da yake ƙoƙarin ya wayar mana da kai a kansa, wanda ya shiryo don shi a yau, shine abin da ya shafi ganin likita. Ma'ana idan mutum duk kiyayewar da yake da ko ya inda ya kamu da ciwon, to ya kamata ya yi?
Haka ne. Na'am.
To mun san abin da ya kamata ya yi dama ya tafi asibiti ne.
Na'am.
To in ya je asibiti kawai zai nemi ɗakin likita ne ya je ya shiga, ko kuma sai akwai hanyoyin da ya kamata ya bi kafin zuwa ganin likita, kamar abin da ya shafi ganin karɓar kati da sauransu?
Na'am.
Sai ya bi wannan ko shi duk wannan dai abubuwa ne na ɓata lokaci?
Na ba shi. To, jama'a assalamu alaikum.
Na'am.
Watan shi ƙa'ida kamar shine ake kamar abin da ya shafi asibiti, akwai abin da ake kira record. Watan wurin da suke ba da kati, suke ɗaukan bayanan mutum.
Eh. Aha.
Wasan yana da muhimmanci, ba zai yiwu mutum ya je asibiti kai tsaye ce ya wuce ya je ganin likita ba.
To. Ya ga likita ba.
Saboda wuri ne wanda yake kamar aka ce wurin lafiya yana da tsari, kuma akwai ma'aikata na fanni daban-daban.
Eh.
To su waɗannan fannin suna da matuƙar muhimmanci, kuma yana da kyau mutane su rinƙa fahimtar cewa idan mutum ya je asibiti yana da gayan muhimmanci ya je ya anshi wannan katin, sannan ya je wurin da ake ɗaukan suna.
Haka ne.
Na farko idan mutum ya je zai je wurin wannan ofishin da suke ba da kati, za su ɗauki sunan shi.
Eh.
So idan suka ɗauki su meye sunan shi, daga nan in ya ba da zai su bashi su rubuta sunan su bashi kati. To daga nan za a tura shi wani wuri kuma, wani ɗaki na biyu sannan.
To.
To daga nan za su rubuta sunan shi, me ke daga na farko sunan shi da su, to da sunan shi, da sunan mahaifin shi, da shekarun shi, da aikin shi, da garinsu, da number wayan shi, sannan kuma da me ke damun shi.
Eh. Dama a rubuta akan kati ɗin. Eh. Haka.
So wannan shi kenan za a fara ana cewa an buɗe maka fayil kenan.
To a ɗaki na biyu kenan.
A ɗaki na biyu kenan. To za a buɗe maka wannan abun. Daga nan aka buɗe shi ne za a tura.
Haka ne.
To daga nan wannan shi ne za a ɗauka shi wannan takardar, wannan fayil ɗin, sai a ɗauke shi kafin ka ga likita tukuna.
Shi fayil ɗin. Eh.
Akwai inda ake kaiwa su kuma wanda za ka samu da ku akwai ma'aikatan jinya a wurin da su irin waɗannan masu ma'aikatan su ne za su duba ka, sai su auna mutum, su gwada ya hawan jinin shi yake da sauransu haka nan. To sannan su kuma a nan za su ɗauki bayanai.
Duk dai ba a je wajen likita ba.
Duk ba a je wurin likita ba. Za su ɗauki bayanan ciwon mutum, ya ciwon shi yake, ciwon ya gaje shi ne ko a faruwa yayi yanzu ko wasu abubuwa ne haka.
Haka ne. Eh. To.
Duk za su bi wannan su rubuta.
Eh. Haka ne.
Kafin daga baya kuma sai su ce to za ka ga likita wane ne wanda ke kula da irin wannan matsala. To sannan za a tura wannan takardan fayil ɗin zuwa ga shi likitan.
To haka ne. Eh. Haka ne.
So wannan ƙa'idan shine ke bi. Yana da kyau mutane idan suka je, na farko yana da kyau ka faɗi adadin shekarunka, sannan adadin adireshin inda mutum yake yana da muhimmanci, da zama inda yake da zama, da number waya wanda ke suna da matuƙar muhimmanci ga wurin ɗaukan bayanai.
Da zama. Eh. Haka ne. Eh.
Saboda shi ai ana amfani da wannan abun ko da wani abu ne ya faru ana neman 'yan uwan mutum ko wani abu haka, to ta wannan takardan ake bi.
Haka ne.
Mazauni kaza ne, ga ma unguwansu, ga inda yake, ga 'yan uwan shi, ga kuma wannan makusantan shi wanda za a tuntuɓa irin ko da wani abu ya faru wa za a tuntuɓa kai tsaye.
Eh. Haka ne. Haka ne. Eh.
To ko da babu wani a wurin mara lafiya, ko Allah kyauta, ko da wani abu ya faru, to za a bi wannan takardan, ita wannan fayil ɗin shine za a duba a ɗauko duk bayanan da ya bayar.
Eh. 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 Haka ne.
So idan mutum wurin ba da bayanan sai bai ba da bayanan gaskiya ba, ka ga nan ya cutar da kanshi.
Eh. Haka ne. Gaskiya ne.
Saboda babu yadda za a nemi inda yake. Na farko ana so ka ba da cikakken shekarunka da cikakken adireshin gida inda mutum yake zaune. So kaga ko me wani abu ya faru ko za a kai mutum ne ta wannan abin za a duba a ce ga ma inda ya fito, ga inda yake, ga abin da ya kamata yi.
Haka ne. Haka ne.
A'a misali ba kai za a yi ba, ana so a kira wani makusancin shi ne.
Haka.
So dole ta wannan takardan za a bi, wannan fayil ɗin shine za a bi, Sai a duba number da ya bayar na makusancin shi da sunan shi da number wayan shi da mazaunin inda yake zaune.
Mm. Haka ne.
Sai a kira shi, a kira shi, ɗan uwanka wane kaza mai shekara kaza da kaza shine yake wannan da sauransu.
Haka ne.
So kaga yana da sauƙaƙewa wurin duk bin wani bayanai.
Mm. Eh. Haka ne.
Sannan kuma shi kuma still shi kuma haka ɗin yana sauƙaƙe ma shi likita wurin abin da shafi ayyukan shi.
Mm.
Saboda duk aikin da shi likita yayi ya duba ko ya ce ai wani gwaje-gwaje misali da wasu gwaje-gwaje da za a yi ma mara lafiya ko sauransu, ko bayan an ga likita, to yana rubutawa ne a cikin wannan fayil ɗin da aka kai gaban shi.
Mm. Bayan an ga likita kenan. Eh. Fayil ɗin da aka kai gabansa. Eh.
To duk abin da ya duba mutum ya gani, ya gama duba shi ya auna shi, to a ciki zai rubuta.
Mm.
Duk abin da ya kamata ya sha ko wani magani ya sa ya ce ya rinƙa sha, zai rubuta a ciki.
Mhm. Eh.
Watan wannan shine za a yake taimakawa ko da nan gaba mutum ya dawo mara lafiya. To idan aka ɗauko wannan fayil ɗin, ko da ba wannan likitan ba ne, shi kuma wannan fayil ɗin zai ƙara zuwa gaban shi, to shi zai buɗe ya duba ya gani.
To ma'ana ba duk zuwa asibiti ne sai mutum ya buɗe fayil ba kenan.
A ba duk zuwa asibiti ba ne. In mutum ya zo sau ɗaya shi kenan in aka buɗe mishi.
Eh. To, to ya zama wajibi kan mara lafiya kenan ya sake jin ciwo ko ina yake a faɗin Najeriya ya dawo wannan asibitin kenan?
A'a, za ka iya zuwa wani asibitin a buɗe maka, saboda misali ba mamaki kamar misali mutum na Kaduna yana rashin lafiya, sai misali sai ya koma Kano.
Oho. Eh.
Kaga ai ba zai yiwu a ce sai ya dawo Kaduna ba.
Mhm.
To amma idan ya je Kano akwai shetan katin da aka bashi a nan, zai iya buɗe sabon kati a nan su ma su ƙara bayan da wannan.
Eh. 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 Oho, ko ganin damarsa ne kowane asibiti ya zama yana da fayil ma.
Eh, ganin damar su ne zai iya wannan, ya je wannan ya tafi wasu, amma an fi so dai idan mutum na da rashin lafiya ya zama cewa yana ganin yana da likita da ke duba shi da irin wannan ciwon, saboda shi ya riga ya san yanayin ciwon aka tsaya da sauransu.
Mm. Haka ne. Inda aka tsaya kuma inda za a ɗora.
Eh. To ko da asibitin ne misali likitan da ya duba shi wannan karan ba shi zai ƙara duba shi ba gaba.
Mm. Eh. Eh, gaskiya.
So kaga bai buƙatar a ƙara cewa to ina bayanan da aka ɗauka na baya.
Mhm. Haka ne.
To shi amfanin wannan yana taimaka ma shi likitan, yana taimaka ma shi majinyacin, yana taimaka ma hatta su ma'aikatan jinya wurin sauƙaƙa aiki cewa wannan mara lafiyan da yake dama ya taɓa zama a nan.
Wajen sauƙaƙa al'amura.
So wancan a lokacin ya yake ciki, a wane lalura yake damun shi, a wane magani yake sha.
Mhm. Mhm. Haka ne. Haka ne.
So me amfanin maganin?
Haka ne.
Kaga duk ana rubuta a cikin wannan fayil ɗin. So kaga shi amfanin wannan fayil ɗin kuma sannan da an gama za su ɗauke shi je su ajiye.
Eh, ƙwarai da gaske.
To ran da mutum ya dawo, to zai dawo da wannan katin da aka bashi.
Eh. Mm.
Akwai suna da namba a ciki. Da an duba sunan za a duba namban, za a je a ɗauko shi.
Haka. Shikenan.
To da an ɗauko shi za a kai, sai a ƙara ɗauka, sai a kai ma likita cewa ga wani mai kaza dama ya taɓa zuwa asibitin nan, dama yana zuwa asibitin nan.
To haka ba sai ya je ɗaki na biyu na uku ɗin nan kafin ya ga likita ba.
Na uku ba yauwa kafin ya likita. To daga nan za a duba iyakan a kai asibiti a ce ga fayil ɗin wani, sai a kira shi.
Mm.
Sai ya zo shi likitan zai duba, sai ya duba bayanan da aka yi na baya, na rubutun da aka yi na rashin lafiyan shi, ciwon da ke damun shi, wani magani yake sha, wani gwaje-gwaje aka sa ya yi, duk akwai a ciki.
Haka ne. Eh. Mm.
To sai ya duba.
Haka ne. Eh.
So idan ya duba sai ya ga cewa to ga wancan likitan da ya duba shi, ga irin maganin da ya bashi, ga kuma ciwon da yake damun shi, ciwon dama ga da yayi ko a ya faru da shi ne, sakamakon me ya faru da shi.
Mm. Eh. Haka ne.
Kaga duk wannan bayanan ba sai kuma shi likitan ya ƙara mai wannan tambayan na ba, zai karanta ya gani, sannan shi kuma sai ya ɗaura akan abin da ɗan uwan shi likitan yayi, sai ya ɗaura akai.
An ƙara maimaita. Haka ne. Eh.
Idan kuma shi likitan ne ya zo ya ƙara samun wannan takardar, kaga sai dai ya ƙara duba, sai ya ci gaba da yau mara yauwa, sai ya ci gaba da abin da ya fara yi kenan.
Eh, dama, dama mara lafiyansa ne. Shi ya ba shi magani.
To shi yasa yake da gayan muhimmanci duk abin da yake ake buƙatar wannan aje shi na shi record ɗin da ake magana.
Haka ne. Mm. Eh.
Yana da gayan muhimmanci abin da ya shafi lafiya na mutum da ita kanta asibiti.
Eh.
Saboda idan babu shi babu yadda za a rinƙa gudanar da asibiti.
Gaskiya ne.
Saboda yana da muhimmanci.
Mm, haka ne.
Shi yasa ake cewa aikin asibiti, kowanne ɓangare na asibiti yana da muhimmanci.
Haka ne. Eh, gaskiya ne.
To wannan yana da muhimmanci shine yake da wannan tafiya da wannan abubuwan.
Mhm. To kamar yadda muka yi magana a baya cewa mutum ganin damansa ne ya buɗe fayil a asibitoci daban daban.
Na'am. Na'am.
Ma'ana abun ma zai koma gare shi ne, ɓata lokaci da sauransu duk zai koma gare shi ne.
Eh, duk zai koma gare shi ne.
Amma kuma in yana ganin idan ya zo nan akwai cikowa, zai tafi can babu cikowa, wannan dabara ce irin tashi ko kuwa?
Yauwa. Eh to ya da dabara ce irin, eh to kuma san ya dai fi kyau mutum da ya zama cewa yana da asibitin da yake zuwa, da yake zuwa.
Asibiti guda ɗaya komai cika komai layi yayi haƙuri.
Komai layi zai bi saboda shi an san shi a wurin kuma sun san matsalolin da ke damun shi da sauran abubuwa suna bibiyan shi.
Mhm.
Amma da ran da ya canza asibiti to za a fara sabon bincike ne.
Haka ne. Haka ne.
Za a fara daga farko ne.
Haka ne.
So kuma ba zai wuce ya ce musu ai dama yana shan magani kaza ba ne. Su lokacin ba su san wannan ba saboda ina yake a rubuce.
Mm.
Saboda abin da ya shafi lafiyar mutum ko ya shafa ba ana amfani da yake abin da yake a rubuce ne.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
An sa shi yayi gwaje-gwaje ko da misali yana da fama da wata cuta ne, to shi wancan likitan ya sa shi yayi gwaje-gwaje.
Mm.
So amma ina shaidan yayi gwaje-gwajen?
Haka ne. Eh, gaskiya ne.
To ya kamata kaga wancan da gwaje-gwajen za a sa shi a cikin wannan fayil ɗin nashi a ajiye. So lokacin da ya zo Shi za a duba, okay, ai ya ma an sa shi ya yi gwaji iri kaza, ya abin nan iri kaza, to yanzu me ya kamata a yi?
Haka ne. Mm. Mm.
So kaga
Kusan dai a taƙaice nan za a ce shawarar da ake ba mara lafiya ɗin ya buɗe fayil a asibiti guda ɗaya wanda zai zama yana muraja'a.
yana mara, yawwa,
Sannan kuma katin asibitin a ajiye shi inda ya kamata.
yawwa, a ajiye shi inda ya kamata.
Saboda in aka zo babu kati shi ma kuma akwai matsala.
Shi ma babu kati sun mai akwai matsala, sai an ƙara dubawa.
Sai an faro daga farko.
Wani lokacin ma za a to bi shi kanshi bai riƙe sunan nashi ba balle a duba. Saboda yanayin da muke amfani, muna magana abin da ake ce ma a turance paper work record.
Record. Mhm.
Za ka samu a takarda ne muke rubutan, ba kamar sauran irin abubuwan ba haka.
Eh, lallai.
To za ka samu wannan ana buƙata a rinka ajiye su guri zama cewa katin bai lalace ba.
Mm.
Ko da shekara nawa yayi, ko da misali katin ya shekara 5 ne, shekara 3 ne, shekara 2 ne.
Mm. Eh.
So amma in dai akwai shi da kaje da mutum ya je za a duba, sai a ɗauko wannan. In dai ya taɓa zuwa asibitin, to akwai fayil ɗin shi a nan ajiye.
Mm. Haka ne.
Ko fayil ɗin da ya shekara 10 ne, idan ka je za ka same shi.
Eh. Haka ne.
Yana nan ajiye, wani ya taɓa zama asibiti. To shi yasa ko da an zo ana wani bincike ne cewa an ce wani bai da lafiya, ya taɓa zama asibitin nan, so hanyar da ake bi sai a nemo cewa ya taɓa zama ko bai taɓa zama ba kenan.
Mm. Mm. Sai a nemo fayil ɗin. Haka ne.
Wani ciwo ya taɓa zama da shi a wurin, akwai wannan tarihin bayanai a ciki.
Eh. Duk bayanai a ciki.
So idan ba a buɗe wannan abu, kaga ba ina za a samu bayanai.
Mm. Haka ne.
Saboda shi aikin lafiya na buƙata ne a rinka aje tarihi, a rinka aje duk abin da aka aikata.
Mm. Haka ne.
Ko da likita ya sa mutum a kan a magani iri ɗaya, saboda ba likita ba mutum ba mara lafiya ɗaya ya duba ba, ya duba mutane da yawa.
To na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Ba mamaki yayi watanni bai zo ba. Ba za ka zo ka ce ma likita ai na ka sa ka ce in sha magani kaza ba.
Eh. Gaskiya.
So ba zai yarda da wannan ba. Abin da zai yarda shine cewa a kawo mishi takardan da ya rubuta yayi bayani akai.
Da ya rubuta.
Zai ga sa hannun shi, ga rubutun da ya, ga abin da ya ce.
Eh, haka ne.
Ko da ba shi ba, zai ga likita ne dan uwan shi kuma ga abin da ya ce a yi da sauransu.
Haka ne.
Gashi kuma an yi, an samu sauƙi ko ba a samu sauƙi ba.
Eh.
So yana buƙatar yanzu ya canza mushi wani tsari kuma ya canza mushi wani, ya bashi umarnin cewa ya je wani gwaje-gwajen.
Gaskiya. Maganin da yafi wannan ƙila. Eh, gaskiya ne.
Na'am.
To kamar yadda aka bayyana wacce mara lafiya ya kula da kati, ya kula da kamar zuwa asibiti ɗaya.
Na'am.
To idan kamar yana da ciwo daban daban, wani za a samu kamar yana fama da asma, Allah ya kiyaye.
Na'am.
Wani kuma aka same shi yana fama da abin da ya shafi typhoid, duk mutum ɗaya.
Na'am. Na'am.
To fayil ɗaya ya ishe shi ko kuma ana ba shi shawara ya buɗe wani fayil daban ko wani asibiti daban? Idan ya ji abin da ya shafi ciwon ƙirji ko asma, sai ya tafi wannan asibiti. Bayanan sa na ciki.
Na'am.
Idan ya ji kamar abin da ya shafi zazzaɓin malaria ko typhoid ne ya tashi, sai ya tafi wannan asibitin.
Na'am.
Ya abin yake yake?
Yauwa, shi wannan ba ana buƙatar wai mutum ya buɗe fayil ko wane ciwo ba ne.
Aha.
Amma akwai asibitoci wanda suke asibiti ne suka ƙunshi wani ɓangare na jiki wanda suka fi ƙwarewa.
Eh.
Misali kamar a ce za ka ga an ce akwai asibitin ido misali wanda yake su ido kawai suke duba.
Ƙashi misali. Eh. Mhm. Eh.
Akwai asibitin kunni, abin da ya shafi kunni, hanci da baki, za ka samu su kuma wannan kawai suke duba.
Eh. To na'am haka.
Akwai kuma asibitin ƙwaƙwalwa.
Eh, ƙwarai.
Sannan kuma akwai asibitin shi da ya shafi ƙashi ne. So kaga irin wannan asibitin za ka samu cewa suna amfani, wannan asibiti ne na ƙwararru wanda ke sun na fanni ne abin da ya shafi wannan ɓangarorin.
Eh, haka ne. Eh. Mm.
Amma kuma asibiti wanda ya shafi asibiti, ana ganin asibiti wanda ya shafi duk ciwon wata ne gaba ɗaya. Wato za ka samu ciwon ciki, ciwon kunni, ciwon ƙafa, duk irin wani ciwon wata General hospital a turance.
Mm. Kamar dai yadda ake cewa General Hospital. Eh.
So duk irin wannan shi bai buƙatar wani abubuwa.
Eh.
Idan asma mutum yake tare da shi, idan ma da wani ciwo ne, duk ana dubawa.
Mhm. To, za ka je can ya buɗe fayil guda ɗaya ya wadatar da shi.
Idan ya je can ya buɗe fayil guda shi kenan. Saboda
To kowanne zai zama na su likitan ya suke yi?
yawa su wani a wani lokacin zai bayani abubuwan da ke damun shi.
Eh.
Yana fama da ciwo na kaza, jikin shi yana bashi kaza ko kuma yana yin kaza.
Mm.
To likita zai ce me yana fama da kaza ne, yana fama, sai likita ya rubuta. A lokacin da yake wannan bayanin, shi kuma likita yana ɗaukan bayanai yana rubuta.
Mhm.
A lokaci guda shi amfanin wannan fayil ɗin shine cewa lokacin da ka zo kana bayani, ba likita yana sauraron ka ba ne kaɗai kawai, yana jin ka ba ne.
Mm, mm.
A'a, yana rubutawa ne saboda ya zama tarihi a ciki.
Haka ne. Eh. Haka ne.
Idan ya gama yana rubutawa, kana fama da mutum mara lafiya na fama da ciwo kaza, yana fama da ciwo kaza.
Mm.
Saboda haka ya kamata ya sha magani kaza, ya sha magani kaza, ko kuma ma yana buƙata ya je ya awo na kaza na kaza.
Haka ne. Eh.
Duk a ciki zai rubuta ya bashi.
Mm.
So lokacin da aka rubuta aka bashi, zai rubuta shi kuma a cikin fayil ɗin ya bashi ya sa.
Haka ne. Mm.
Sannan a bashi takarda ya tafi can inda ake wannan gwaje-gwajen. So lokacin da ya gwaje-gwajen ya dawo, lokacin da likitan ya ce ya dawo, ko da ba likitan zai ƙara ganin shi ba, zai dawo asibitin.
Mm. Eh.
So lokacin da zai ran da zai dawo, su wa'annan masu kula da wannan fayil ɗin sun idan ya dawo zai je cewa ya dawo asibiti, za su ɗauko wannan fayil ɗin sai su tura ma likita.
Mm. Eh. Mm.
So da an kama likita, shi kuma zai duba sai ga cewa wannan mara lafiya ne, an sa shi ya gwaje-gwaje kaza. To in ya buɗe ciki, to sai ya karanta abin da wancan likitan ya rubuta, ya yi bayani a kai, ga maganin da yake sha, ga abubuwan da yake sha.
Mm. Mm. An samu canji.
So shi kuma daga nan sai ya tambaye shi maganin da aka bashi ya yake ji.
Mm. Eh. Mm.
Kaga likita kuma zai fara mai tambayoyi, shi kuma a lokacin yana cewa da ya sha maganin ya samu sauƙi, ya samu akasin haka ne, sannan kuma ga gwaje-gwajen da aka ce yayi.
Eh.
To ko da shi likitan kuma daga nan sai ya ƙara duba, to ya kamata ya ci gaba da shan wannan maganin ne, ya ɗaura akan wannan maganin ne, ko a'a Ya canza mashi wani magani ne.
Hakan. Mm. Haka ne. Mm.
So in kuma ya zo wannan gwajin, shi kuma a nan lokacin likitan zai duba ga gwajin cewa gwajin da ya yi, abin da yake nema, akwai wani cuta tattare da shi, cewa an samu wannan cutan.
Eh. Eh. Mm.
So idan an samu wannan cutan a lokacin, shi likita zai rubuta cewa ga cutan da aka samu.
Mhm. Mm. Haka ne.
In ba a samu ba, zai ce ba a same shi da cuta kaza ba, an mai gwaji iri kaza. Zai rubuta ya sa a cikin wannan fayil ɗin nashi ya ajiye.
Haka ne.
Kaga a lokacin bayan an gama shi kenan ya ce a bai babu wannan cutan, ko kuma an samu wani cutan, ga magani, kuma ba a sami ita irin shi ba, an sa ya gwajin.
Eh. Mm.
To lokacin zai dawo, ko da ciwon ya ƙara tashi idan aka zo, so za a ga cewa ai an taɓa sa shi ma yayi wannan fayil ɗin, shi ke nuna cewa an sa shi ya taɓa yin gwaji iri kaza.
Mm. Mm, gaskiya ne.
To wannan fayil ɗin amfanin shi kenan.
Eh.
Saboda a lokacin ba maki ba wannan likitan ba ne zai ƙara duba shi, saboda likitoci asibiti akwai likitoci da yawa, ba likitan mutum ɗaya ba ne.
Haka ne. Eh, gaskiya ne.
So a lokacin shi likitan zai zo duba shi, zai duba wannan fayil ɗin ne. So me zai nuna mashi?
Mm.
Cewa a wani mataki na kulawa da shi yake, a wani mataki na gwaje-gwaje yake, a wani mataki na shan magani yake, shine wannan fayil ɗin nashi.
Mm. Mm. Haka ne.
To shine zai duba ya karanta, ai an sa shi ma ya gwajin jini iri kaza, ko ya yi gwajin fitsari, ko ya yi gwajin bayan gida, ko dai wani gwaje-gwaje da ya shafi na fannin shi, ya gwada, ga mashi, ga kuma sakamakon da aka samu.
Mm. Mm. Ga bayanin da ya zo da shi. Haka ne.
To haka zai amfani. To daga nan shi kuma sai ya ɗaura akan inda aka tsaya.
Inda aka tsaya daga haka ne.
So kaga amfanin wannan ke. To amma idan babu shi, kaga ba zai yiwu kawai mutum ya zo ya ce ai ya ga likita ranar nan, so yanzu kuma ya ƙara dawowa ba ne.
Eh, gaskiya ne.
To yana buƙatar wannan abubuwan. So shi yasa kowane aiki asibiti zaka samu kowane ɓangare na asibiti yana da muhimmanci.
Haka ne. Eh, haka ne.
Ba ana nufi cewa mutum ɗaya shine asibiti ba.
Eh, gaskiya ne.
Kowane ɓangare su wanda ake musu record ɗin suna da muhimmanci a asibiti.
Mm, haka ne. To mu ɗan mai da kai baya dai kaɗan kan tambayar da na yi a da ta gabata cewa mutum yana da ciwuwuka ko cututtuka daban-daban.
Na'am. Na'am.
To yana da kyau kaman ya buɗe fayil a waje guda yayi bayani ɗaya.
Na'am.
To me kaman dabarar yin haka ɗin yayi bayani duka abin da yake damunsa a waje guda? Akan samu cewa wata cutar tana da tasiri a wata ne ko ita ta haifar da wata? Shi ne ya sa ake so ya ga likita guda ɗaya yayi bayani gaba ɗaya maimakon ya je ya buɗe fayil. In an ce nan akwai asibitin abin da ya shafi ciwon ƙirji ne ko wani abin da ya shafi ciwon ido ne.
Eh, na'am. Na'am.
Ban san dai ya za ku ba da shawara ga su gare mu ba gaba ɗaya.
Na'am. Gama okay, na'am. Shi yana da kyau idan aka ce mutum ya ga likita, wata a lokacin da ya zo ke bayanan nan, zai bayanin duk abin da ke damun shi.
Eh, eh. Kada ya rage wani abu.
Kada ya rage wani abu.
Ko da ciwon ido ne kuma ya zo don zazzaɓi ne.
Ko me ke damun shi? Eh, ya zo nan ne, ko me ke damun shi? Ko da ciwon ma na ƙashi ne, ko ciwon abin da ya shafi ƙwaƙwalwa ne, idan ka zo ga likita ba asibitin ƙwaƙwalwa ka je ba, ba asibitin ciwon kunni ba ne, ba asibitin ciwon ido ba ne, za ka yi ma wani likitan bayani.
Mhm. Mm. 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 To.
Yana nan yana ɗauka yana rubutawa.
Mhm.
Iya abin da suke aiki da shi a asibitin shi ne za a yi maka.
Eh.
Abin da ba a yi a nan asibitin sai asibitin ƙwararru, misali na ƙwaƙwalwa, asibitin ƙwararru na ido, asibitin ƙwararru na ƙashi, asibitin ƙwararru na kunni, abin da ya shafi hanci, to zai tura ka zuwa wannan asibitin.
Mm. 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 To haka ne. To idan haka ne me ya kamata shi mara lafiya ya yi idan ya ji ciwo?
Na'am.
Misali ya ji kamar ciwon ido ko ya ji ciwon kai sai ya tunanin ƙwaƙwalwa ce.
Na'am. Na'am.
Kai tsaye ya tafi asibitin ƙwaƙwalwa ne ko ya tafi abin da ake cewa General Hospital a turance su za su bambance wane asibiti ya kamata ya tafi.
Na'am. Yauwa, wanda yake fama misali abin da ya shafi ciwo, ka san shi asibitin kamar asibitin ƙwaƙwalwa yana da muhimmanci, mutane ba sa iya ganewa.
Eh. Eh.
Ba ana nufin an ce mutum ya je abin da ake ce ma asibitin abin da ya shafi ciwon ƙwaƙwalwa ba, psychiatry, ba ana nufin cewa sai yana da taɓuwa ba ne.
Eh. Mhm.
Akwai abubuwa wanda suke da dama.
Eh.
Akwai misali za ka samu rashin bacci, akwai yawan ciwon kai, akwai damuwa, akwai duk irin wannan abubuwan da matsaloli kamar da muka taɓa bayaninsa a baya.
Haka. Ko damuwa. Mm. Mm. Haka ne. Mm.
Ba misali ƙarewan dukiya ne, rabuwan aure ne, duk wannan abubuwan da wasu shawarwari da kuma mutum misali abin da ya shafi duk irin wannan shaye-shayen da sauransu.
Mm, akwai haka.
So duk ana maganin su a wurin.
Eh.
So abin da ya shafi wannan, mutum zai tafi wurin ne kai tsaye.
Haka ne. Mhm. Shi kansa idan ya ji damuwa ce ko wani abu, to shawarar da ake ba shi ya tafi irin wannan asibitin.
Shi kanshi damuwa ce da irin wannan abubuwan, yana buƙatar ya tafi irin wannan asibitin, saboda akwai ƙwararru masu kula da wannan fannin wanda suke ba mutum shawara.
Mhm. Mhm. Haka ne.
Ko da irin yawan ɓacin rai da sauran, duk akwai ƙwararru a irin wannan asibitin masu ba da irin wannan shawarwarin.
Haka ne. Eh. Haka. Oh, don haka kenan za ka ga an ce wannan asibitin kaza ne, wannan asibitin kaza ne.
Yauwa, kaza ne, yauwa.
Saboda shi mara lafiya ya san wane asibiti ne kuma ya san me yake damunsa.
Me ke damun shi?
Maimakon ya tafi General Hospital a tura shi asibitin da ya dace, shi kai tsaye wato yana iya tafiya kenan.
Yauwa, sai kai tsaye zai iya tafiya saboda wannan asibitin suna kula da shi ne.
Aha.
Kamar asibitin ƙashi misali, Allah ya kyauta, mutum yana fama da ciwon ƙashi ne da sauransu haka.
To haka ne. Eh.
Ai bai buƙata ya tafi asibitin ido ko asibitin kunne ko asibitin ƙwaƙwalwa.
Mm.
Kaga akwai asibitin ƙashi, sai ya wuce gaba kai tsaye wurin asibitin ƙashi.
Mm. Kai tsaye kawai ya tafi.
Su idan za su duba shi, su suna amfani da abin da ya shafi ƙashi ne.
To. Eh.
So idan kuma ciwon da ba nasu ba ne, so za su tura shi,
Mm. To ba za su riƙe shi ba.
ba za su riƙe shi ba. Za su tura shi wurin Masu kula da wannan ɓangaren.
Haka. Mm.
So abin da yake da amfani cewa idan ka je mutum mara lafiya ya ga likita ya mishi bayani, saboda shi a likita ya san cewa ga iya aikin da zai yi, ga iya aikin da asibitin shi yake iya yi, ga kuma aikin da ya kamata ya tura shi asibitin.
Mm.
To a lokaci guda lokacin da shi mara lafiya ya tura ya zo ya ga likita ko a wani irin asibiti ne, ko da general hospital da ake magana ne, so lokacin da ya gan shi sai ya gama duba shi ya rubuta ciwotan da ke damun shi, rashin lafiyar da ke damun shi, to zai rubuta mai takarda cewa ya tafi asibiti wuri kaza, asibiti kaza.
Haka ne. Mm. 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 Mhm. To na'am, haka ne.
So wannan takardar takan taimake shi da ya je zai nuna daga asibiti kaza aka turo shi.
Mm. Eh, ba zai bi layi ba ƙila ko wani makamancin.
A zai bi layin, saboda layin ka'ida za su shi ma za su ɗauki, za su buɗe mishi fayil ɗin shi a wurin, saboda ya zo da irin matsalan shi ne.
Mhm, haka ne.
Wancan fayil ɗin shi ne wancan asibitin yana nan, to a nan dole su buɗe mishi wani saboda ya canza asibiti, saboda su suna amfani da suna kuma suna mu'amala da irin wannan matsala na ciwo da ya shafi wannan.
Eh, ƙwarai da gaske. Haka ne. Ah, tunda ya canja asibiti. Mm. Mhm.
To dole su ma su ɗauki bayanan shi kamar yadda aka ɗauka a can,
Haka. Mhm, haka ne.
da inda yake da komai da ake ɗauka, ya kamata shi ma nan ya ba su duk wani bayanan shi, sannan kuma sai ya ƙara ganin likita. To shi kuma a lokacin da ya ga wani likitan, likitan ƙwararre ne shi kuma akan irin wannan matsalan da ya je da ita. Haka
Ne. To maimakon a zaunar da shi ya sake wani bayani, me yasa ba za a haɗo shi da fayil ɗinsa na can a kawo wannan likitan ba?
Eh,
Ko ya saɓa wa ƙa'idar aiki ne?
bai saba ma ƙa'idar aiki ba. Watan akwai misali abin da ya shafi shi ci gaba.
Eh.
Ka san mu har yanzu a sauran ƙasashen mu za ga ana amfani da abin da ake cewa medical record ne wasan, amma duniya yanzu za ka samu cewa kamar yanayin irin ƙasashen da suka ci gaba.
Eh. A'a, mustawan mu kafin mu je nan tunda dai muna nan muna irin ci gaban namu irin eh, ana iya haɗo shi da fayil ɗin kenan.
Na'am, to bai saba ma ba. Na'am, to bai saba ba gaskiya. Eh, a ƙa'idar asibiti ba sa ba mutum fayil ɗin shi.
Aha.
Shine ƙa'ida cewa fayil na mara lafiya so ba a ba mara lafiya ta ba.
Eh. Ba za a ba mara lafiya. To me yasa?
Doka ne na asibiti ai.
Akwai wani abu a cikin wanda ba a so ya gani?
Eh, ba a so ai dama shi wannan sirrika ne na mara lafiya.
Eh. To ai shi ya shafa.
Eh, shi ya shafi ai, kuma ba a yarda shi ya riƙe fayil ɗin shi ba.
Ikon Allah. Abin da ya shafe shi ma yadda ya gani.
Eh, wannan doka ne na asibiti. In ba mutum ma'aikacin asibiti ba ne, ba a yarda ya riƙe takardar fayil ɗin mara lafiya ba.
Eh. To Allah ya kiyaye idan shi likitan ya samu rashin lafiya, shi ma ba za a yadda ya ga fayil ɗinsa.
Shi ma ba za a yarda ya ɗauki fayil ɗin shi ba.
To.
Ai a lokacin shi ma ya zama mara lafiya ai. Ai wannan shi ba zai duba nashi ba.
Shi yana duba na wasu, to shi ba zai duba nashi ba shi ba. Sai dai wani likitan ya duba.
Sai dai wani likitan ya duba shi. Doka ne na asibiti, doka ne na aikin lafiya.
To, na'am.
Shi wannan abin da ake kira shi confidential ne abin da ake magana, wato shi wani keɓantaccen abu ne wanda yake ba a son kowa ya ga wannan abin da ke ciki.
Eh. To, haka ne.
Sirri ne na mutum. Saboda haka idan ba mutum ba ma'aikacin lafiya ba ne, bai da daman ganin wannan.
Mm. Mhm. Su kuma dama likitoci an yarda da su, ba za su yi ƙari ba, ba za su yi ragi ba.
Ba za su yi ƙari ba, ai aikinsu ne.
Mm. A cikin rubutunsu, wancan za su ɓata record ɗin mutum nan gaba.
A cikin rubutunsu ba da buƙatar record ɗin mutum.
Ah.
Duk wanda ya taɓa wani abu an san cewa shi ne ya yi saboda aikin shi ne.
Zai rubuta sunansa ƙila.
Dole ai zai rubuta, ya sa hannu ya rubuta, ya gama rubutu. Shi yasa ya amfani record ɗin kenan. Likitan da ya duba ka bayan ya gama rubutu ya duba mutum, zai rubuta sunan shi, ya sa kwanan wata, ya sa hannu.
Mm. Mm.
Duk rubutun ɗaukan bayanan da ya gama yi da abin da ya ce ka rubuta, shi zai rubuta ya sa hannu. Saboda haka ko shekara 10 ne aka zo duba, za a ce likita wani mai suna wani lokaci kaza shi ya ce mara lafiya ya sha magani kaza, ya sa shi ya kaza da sauransu.
Haka ne. Za a iya nemo shi. Mhm. Mm. Haka ne.
So wannan amfanin shi kenan, za a duba wannan fayil ɗin sai a duba ga aikin da likita yi, ga kuma abin da ya ce mara lafiya ya amfani da shi, ga sa hannun shi, ga komai.
Mm. Haka ne. Haka ne.
Ka kuma wani ba zai sa maka hannu ba tunda kai ka duba mara lafiya.
Mhm. To shi likita da aka yarda cewa zai rubuta abin da ya dace, ba zai ƙari ba, ba zai rage ba.
Na'am.
To shi yana da haƙƙin ya je kamar gida yana ba da labari, ai wane kamar wani babban mutum ya zo haka ya bayyana ciwonsa.
Na'am.
To shi an yarda masa ya je ya ba da labari ai wane yana ɗauke da ciwo kaza, ko kuwa shi ma ya saɓa wa ƙa'idar aiki?
A dokan asibiti ya saba ma ƙa'idar lafiya aikin asibiti.
To shi likita ya bayyana rashin lafiyar wani ga wani.
Likita, duk wani ma'aikacin asibiti ko ba likita ba, haramun ne, ya saba ma dokan lafiya, dokan asibiti ka faɗi rashin lafiyan wani a waje.
Mm. Eh. Rashin lafiya. To. Amma shi ga abin wanda abin ya shafa wajibi ne a yi masa bayani ko shi ma za a rufe masa?
Wajibi a shi za a faɗa mishi da shi da 'yan uwansa ai.
Mm.
Ai akwai haƙƙi.
To amma akan ga wasu suna rufewa kamar abin da ya shafa ace mutum yana ɗauke da HIV, Allah ya kiyaye, sai ka ga ana ta shan magani amma shi bai san me yake damunsa ba. An rufe masa irin wannan.
Eh lalle, eh lalle ba wai ɓoyewa ake ba.
Ai.
Abin da ake magana cewa akwai hanyoyin da ake bi, su likitoci suke bi da ake bi akan sanar ma da mara lafiya cewa ga abin da ke damun shi. Watan shi faɗa wa mutum saƙo ko faɗa wa mutum ciwon da yake tattare da shi a lokaci guda.
Mhm. Eh. Eh.
Wato idan baka bi hanyoyin ba kaman ka ƙara mishi ciwo ne.
Oho, akwai wannan.
Eh, akwai wannan. Kaman ka ƙara mai ciwo ne.
Mm, haka ne.
Sannan ko da mutum misali yana tare da wata cuta wanda yake tunanin cewa tana da matsala sosai, ba zai yiwu don ma'aikacin lafiya kai tsaye ce maka kira kawai kana zuwa ya ce maka ai lafiya rashin lafiya a kana da matsala kaza ba ne.
Haka ne. Mm.
Akwai hanyoyin da ake bi A sanar ma da mutum.
Mm, haka ne.
A iya gaya mishi cewa
Wato a shi kan kansa ma akwai buƙatan a yi bi hanyoyi ta girmamawa wajen sanar da shi.
ai ba wani sanar da shi ta yadda ba zai cutar da shi ba.
Ina kuma a je waje ana faɗa, ka ga bai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Ba zai yawwa biyo ba. Ai haramun ne.
Mm.
Ba ya saba ma aikin asibiti, aikin lafiya, ka ce ka fita waje ka faɗi sirrin wani mara lafiya.
Mm. Haka ne.
Shi yasa ake ce maka hatta shi wannan fayil ɗin kake gani shine kamar a ce sirrin kowane mara lafiya.
Eh, haka. Mm. Mm.
Shi yasa a wurin yake da muhimmanci sosai kamar da ake magana wurin ajiye wa'annan fayil ɗin, saboda duk wani bayani na mara lafiya tun ran da aka buɗe asibitin, duk wanda ya zo ko shekara 50 ne idan ka je akwai fayil ɗin shi a wurin, in ya taɓa ganin likita, in ya taɓa zuwa asibitin, akwai bayanan shi a wurin.
Mm. Wajen ajiye fayil ɗin kenan. Mm. Eh, fayil ɗinsa za a gani. Haka ne.
So an kuma san irin ciwon da ke damun shi.
Eh.
Saboda haka wannan abun ba a barin wani a bashi wani labari wanda ya shafi wannan abu, wanda ya shafi wannan.
Eh. Haka ne.
Wato zaka samu cewa ko da akan kamar yadda kake tambaya, matsala takan faru da yawa, tana faruwa misali a asibiti, za ga Allah ya kyauta, za ka samu cewa an matsalan ta faru ko da a har ya shafi jami'an tsaro sun zo.
Mm. Eh.
To su wannan sukan biyo a hukumance, za su zo ce suna neman bayanai akan wani, ba mamaki ya ce ya taɓa zama a asibiti, kuma alhali kila ko bai zauna a asibitin ba, ya ce yana da ciwo kaza, alhali ko misali bai da shi.
Eh. Eh. Haka.
To ana so a tabbatar cewa abin da ya faɗa daidai ne.
Mm. Haka ne.
So ita hukuma da jami'an tsaro suna zuwa.
Mm. Eh.
To idan suka zo, ba suna zuwa kai tsaye ba ne su tafi wannan ofishin ba, a'a, suna zuwa ne su je ita wurin hukumar gudanar da asibitin, sai su kai kokensu, gashi gashi abin da suke so na wannan.
Haka ne. Mm.
To ita hukumar asibiti ita take da haƙƙi
To a ɗauko fayil ɗin.
ta ɗauko wannan, ta aika a ɗauko wannan fayil ɗin, sannan su rubuta, su duba, su gani, su kuma su tambaye su me suke buƙata, su faɗa musu.
Haka.
To abin da za su ba su a ba zai yiwu ba ai.
To ba wai ɗaga za a yi ta karanta musu ba abin da ke ciki. Ko ɓangaren da suke buƙata shi za a duba a gani in akwai a ba su, in babu shi kenan.
Abin da suke buƙata shine za su tambaya. Yawwa, in akwai, yawwa, akwai abin da suke buƙata. Shi ma abin da suke buƙata abin bai saba ma aikin lafiya ba, aikin asibiti ba.
Mm. Mhm.
So wannan abu lokaci idan suka zo tambaya, misali mutum ya ce ya taɓa zama, misali ya ce ya taɓa zama bai da lafiya, iri ciwo iri kaza, misali ciwon taɓin hankali, sai ya ce ya taɓa fama da wani abu, misali ya je aikata kisan kai ko wani abu, Allah ya kyauta, sai ya je taɓa aikata wani abu, sai lokacin bayan ya aikata sai aka ce, sai ya ce ayi bayan an kama shi sai ya ce ai ya taɓa fama da rashin lafiya na taɓuwa.
Mm. Eh. Mm. Eh.
To ya za a ga yadda cewa ya taɓa fama da rashin lafiya na taɓuwa?
Haka.
Duk abin da zai kawo ba za a yarda da shi ba.
Eh.
Abin da za a shi ne cewa to ka a ina ka taɓa fama da wani rashin lafiya? A gari kaza.
Mm.
A wani asibiti ka zauna? Asibiti kaza. Ko da bai da wani kati a hannun shi, bai da wani shaida, misali ya mace ya yi shekara 10 ya taɓa samuwa da matsala abin da ya shafi taɓa hankali.
Haka. Eh. Mm.
To shikenan, a wani asibiti ya zauna? Sai a je asibitin.
Haka ne.
So idan aka je asibitin za a ji cewa ana a lokaci ana neman wani mai suna kaza ya ce ya taɓa zama a asibiti. Ko da ma misali ya bi babu katin, ya ɓace, babu komai.
Haka ne.
So za a bi su a je su wurin masu ajiye tarihin rekod ɗin mutane.
Mm. Mm.
To za su bincika sunan shi.
Mm.
Daga nan ne shine amfanin wannan. Shi dan wani gari ne, ina ne dan wani gari ne, ya faɗi sunan shi da sunan garin shi da sunan unguwan shi.
Eh, za a fito da shi. Mm. Mm. Haka ne.
So a wannan sai a duba wani mai suna kaza ga dan unguwa kaza da sauransu kaza, dan shekara.
Mm.
To daga nan za a bincika. In har ya taɓa zama, to za a binciko wannan takardar nashi.
Haka. Mm. Haka ne.
To daga nan sai a duba. To ita kuma a nan lokacin ita ba maki ita hukuma akwai abin da ke suna so tabbatar cewa ya taɓa fama da wani rashin lafiya ko bai taɓa ba.
Mm.
To sai a duba a gani. So idan a lokacin sai su za a duba, ita hukumar asibiti ba za ta ba su shi wannan fayil ɗin ba ne.
Haka ne. Mm. Abin da ake buƙata za a ba su kawai.
Tambayar za a rubuta, sai kuma hukumar asibiti ta rubuta, eh, wani mai suna kaza ya taɓa zama a asibiti daga rana kaza zuwa lokaci kaza. Tun daga ran da ya zo asibitin an kwantar da shi ne ba a kwantar da shi ba, duk yana a rubuce.
Eh, haka ne.
To za a rubuta daga rana kaza zuwa rana kaza ya zauna asibiti da matsala iri kaza, kuma ya zauna ne tsawon lokaci kaza, ya bar asibiti rana kaza da lokaci kaza.
Eh, haka ne. Mm.
Sai a rubuta sai a ba su kamar yadda suke bukatan a ba su wannan rahoton.
To iya dai abin da suke buƙata ba za a ƙara ba.
Sai a ba su. Eh, ba za a ba su.
Ba za a ɗaga fayil ɗin mutum a karanta musu daga farko har ƙarshe ba.
Ba za a ba su ba.
Haka ne.
Yauwa, sai a mai da shi.
Ah.
So kaga amfanin shi wannan abin kenan. Amma idan babu wannan, ko da an zo asibitin su, ita kanta hukumar asibiti bayan za ta fitar da kanta.
Haka ne. Mm.
Ko da mutum wani ya zo na asibiti sai ya je ce an mai kaza, an mai kaza, yakan biyo ne sakamakon dole za a bi wannan shi fayil din nashi.
Mm. Fayil ɗin su a gani.
Shine za a nemo duk wasu bayanai nashi wanda yake abin da ya faɗa ko yana tuhuman asibiti ne da laifin ta mishi kaza ko ba mai kaza ba.
Mm. Eh.
So inda asibiti take bi shine na wannan tarihin.
To haka ne.
Ya ce likita bai duba shi daidai ba da sauransu kaza.
Mm. Eh.
Ya za a warware wannan matsalar? Shine ta wannan fayil din nashi da za a bi.
Fayil ɗin za a abun nan. To, to likita muna godiya.
Na'am.
Za mu ɗan je hutu kaɗan saboda masu kallon mu su ma su ɗan Huta sai mu ɗora.
Na'am. To shi insha Allah. To insha Allah.
Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin wannan shiri da likita yake mana bayanai dangane da abin da ya shafi ganin likita, kuma muna fata za a mahimmantar da al'amarin ganin likita da kuma al'amarin a ba da kamar rekod yadda likita ya bayani duk abin da mutum yake damunsa da kuma abin da ya shafi shi katin asibiti. To za mu ɗan je hutu sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. A biyo mu da wannan.